Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana, idan har Maryam Yahaya ce ta yi cikin nan, Allah Ubangiji kar ya karɓi ibadar da na je na yi, in ji Hassan Makeup. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da take faruwa a yanzu haka a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, inda a kwanaki 4 da suka wuce ko kwana 2 da suka wuce, ana ta raɗe-raɗin kan cewar akwai wata jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ta haihu, kuma ana nan ana raɗe-raɗin cewar kowace jaruma ce wannan. Inda abin zargi abin da ya fi tabbata shi ne ana tunanin kamar jaruma Maryam Yahaya ce ta haihu ko kuma Zahra Diamond. Sai dai ita kuma tuni Zahra Diamond ta fito ta wanke kanta, domin kuwa ta fito ta yi live bidiyo inda cikin barkwanci ita ma take tsokanar mutane, ga kuma irin abin da ta ce ɗin.
Ba ku kuka ban labarin. Ku kuka bani labari, yanda kuka ban labari haka za ku nemo asibiti. Ki yafe mata da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bi rabbil ka'aba. Ba ma ita kaɗai, duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa ba tare da ya san gaskiya ba ma ban yafe mishi ba. Barantana kuma ita da ta yi tagin sunana, wallahi ban yafe ba. Tana da bakin da za ta faɗi abin da ba shi ba, ni kuma ina da bakin da zan haɗa ta da Ubangiji, shine kawai. Mai jego ina gaisa. Ina amsawa. Jegon ne ya sa fa na yi kyau. Mati, jego, ki ban kunin jego. Sa kanwa. Yaushe suna? Ku za ku saka ranar suna ai, online in-laws ko? Ai, ku za ku saka ranar suna da sunayen yara. Gobe, okay to. Allah ya kai mu, a ina za a yi?
Inda suka ga dama, tun da su suka yanka aihuwa.
Wai Allah.
Inda ya musu za a yi suna.
Wallahi ban san waye ba. An dai samu wata 'yar hau ta je ta yi tagin suna na wai ni ce na haihu, ita da Allah kuma. Ai Allah da. I wallahi ku cire ranar suna, wallahi billahi zan ba da kuɗi.
To wannan kenan, kamar yadda kuka ga Zahra Diamond ɗin a cikin barkwanci take wannan jawabin na cewar to ai tunda ana raɗe-raɗin ga sunan da za a yi, to a zo a yi sunan. Inda take shaguɓe akan nuna cewa lallai ba ita ɗin ba ce ta yi cikin, duk da maganganun nata da take faɗa cewar duk wanda ya san ya ce ita ce ta yi ciki, to fa sai dai Allah ya yafe masa, amma ita dai ba za ta yafe masa ba. Sai dai yanzu abin lura shi ne har yanzu Maryam Yahaya ba ta fito ta kare kanta ba game da abubuwan da ake tuhumarta na cewar ai ita ce ta yi cikin shegen, sai dai ta yi kunnen uwar shegu da mutane, duk da cewar har yanzu babu wata kafa ko kuma wata ƙafa da aka bari na cewar za a gane wace jaruma ce wannan wacce ta yi cikin, duk da cewar wasu daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin a rubutunsu da kuma furucin bakinsu na nuni da cewa su sun san wace jaruma ce wannan wacce ta yi cikin, inda suke ta mata fatan alkhairi haɗe da cewar Allah ya raya abin da ta haifa. Kamar yadda kuka gani a wani rubutu da Garzali Miko ya yi, shi ma ya bayyana haka, inda ya taya ta da farin ciki haɗe da cewar Allah ya raya mata abin da ta haifa ɗin. Mutane da dama dai suna ta tofa albarkacin bakinsu duk da cewar ba su kama sunan ga wacce ta haihu ɗin ba, amma dai har yanzu mutane suna ta tsegumin cewar ai Maryam Yahaya ce ta haihu, wanda har yanzu babu gamsasshiyar amsar ita ce ko kuma ba ita ɗin ba ce, duk da ita ma dai ta yi kunnen uwar shegu da mutane, ba ta biyo ta kan abun ba. Sai yanzu Hassan Makeup ya fito ya yi wani furuci na cewar wallahi idan har Maryam Yahaya ce ta haihu, tunda shi ma an ji hakan daga bakinsa da ya fito yana cewa ya je gidan su jarumar sai ya ganta da ɗa a hannu, yake tambayar ta ya aka yi ta haihu. Inda yanzu yake bayyana cewa idan har Maryam Yahaya ce ta haihu, To Allah Ubangiji kai ya karɓi umarar tasa da yi. Kamar da yadda kuka sani, Hassan Makeup ya yi umara sau ɗaya a rayuwarsa ta duniya, shine a cikin shekarar 2025, inda ya je ya yi umara. Har a cikin umarar ya fashe da kuka, inda jama'a da dama ke cewa lallai Hassan Makeup an shiryu. Tunda tun daga lokacin da ya je umara har ya dawo, ko kuma an ce tun daga can da yake bidiyo live ɗin shi, ko zagi bai ba, inda jama'a da dama ke taya shi murna da cewa Allah ya sa ya yi hankali kenan. Domin kuwa bayan da za a yi Hassan Makeup ya yi bidiyo ɗaya bai zagi ba, amma har ya dawo daga Makan bai yi zagi ba. Inda sai yanzu ya bayyana cewa ba fa Maryam Yahaya ba ce ta yi cikin, ga kuma abin da ya ce ɗin, ku saurara.
Izihi 60 na Qur'ani dan Umar na ji Umar mai hayyace ta ayi Ubangiji Allah kai ya amshi ibaduna. Ba Maryam ya bace ba, wata ce daban ita, har gidansu na ji, ba Maryam ya bace. Kun ji? Wallahi wannan irin abubuwan duk sa ne ake. Wallahi wallahi dan Umar da na ji ba Maryam ya bace. Izihi 60, izihi 60 na Qur'ani dan Umar na ji Umar mai hayyace ta ayi Ubangiji Allah kai ya amshi ibaduna. Ba Maryam ya bace ba, wata ce daban ita, har gidansu na ji, ba Maryam ya bace. Kun ji? Wallahi wannan irin abubuwan duk sa ne ake. Wallahi wallahi dan Umar da na ji ba Maryam ya bace. Izihi 60.
To wannan kenan. Kun dai ji abin da Hassan Makeup ɗin shi ma ya bayyana na cewar tabbas ba fa Maryam Yahaya ba ce ta yi cikin nan, kuma daina wani zarge-zargen ku. Maryam Yahaya ba ita ce ta yi wannan cikin ba. Shin me za ku ce akan hakan? Kuna gani kuma Maryam Yahaya ɗin ce ko a'a? Ku bayyana mana dai naku ra'ayin. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi daga bakin Hassan Makeup ɗin, inda ya rantsuwa da cewar lalle fa a daina zargin cewa Maryam Yahaya ce ta yi wannan cikin, domin kuwa ba ita ɗin ba ce, inda ya rantsuwa da Allah. Duba da irin furucin da ya yi, babu yadda za a yi a ce ya je ya umara a kan wannan furucin don ya tankwaɓar da maganarsa ya ce ba Maryam Yahaya ɗin ba ce. Inda ya ce idan har ita ce, to Allah ya sa umararsa kar ta karɓu. Dan dai ya cire mutane shakku akan cewar ba fa Maryam Yahaya ɗin ba ce, shi ya sa ya yi wannan furucin. Duk da cewa a yanzu babu wata jaruma da ake alaƙanta wannan ɗan da ita in ba jaruma Maryam Yahaya ɗin ba. Har yanzu wannan abun bai tabbata cewar ba ita ɗin ba ce, saboda mutane da dama sun ƙi yarda da cewar ba ita ɗin ba ce. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.